Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 72. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ba ta yi magana ba, kawai ta soma ƙoƙarin juya masa baya, yayi saurin juyo da ita. Abun da na fi tsana kenan a rayuwata, a juya min baya, bare ma kina matsayin matata, kar ki sake, kar ki sake yi. Matso da ita yana shafa sassar jikinta, babu yadda ta iya da shi, haka ta haƙura suka sake lolawa duniyar gajimare. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin da muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan kwana 2 anti ta tattara yana ta yana ta koma gidanta, dan Ma'aruf babu sauƙi, baya kunyarta, duk inda Ummita ta yi yana riƙe da ita. Bangaren Suhaima gaba ɗaya cikin kwanaki haƙuri kawai take da Ma'aruf, shi ma dan ta san halinsa ne, tana magana zai taso mata ya hayayyake mata. Tana zaune duk abun duniya ya biya dame ta, yadda Ma'aruf yake shigowa ya fita, magana ɗaya biyu ne kawai ke shiga tsakaninsu. Gaba ɗaya yana nuna mata iyakarta akan Ummita, ƙiri-ƙiri yake nuna mata ya fi son Ummita, don ko ranar girkinta haka zai ta rawar jiki, yayin da ranar girkin zai zauna cikin kunci da ɓacin rai, daga ƙarshe sai dai ya dangana da ɗakin Ummita zai samu walwala. Gashi yanayinsa yana nuna cewa yana zaune lafiya da Ummita, kuma yana samun biyan buƙatarsa enough a gurinta, tunda ko ta kawo masa uzurinta baya wani damuwa, ko kiransa ba ta yi. Ko kiransa ta yi baya ɗaukan wayanta akan lokaci, haka baya mata reply ɗin text message ɗinta. Ta kasa haƙuri ta kira Hajiya Rahama ta saka mata kuka. Kina da matsala wallahi Suhaima, biyayyar ƙaryan nan dai zaki ci gaba da yi kafin nan mu ga yanayin aikin Zulaiha, dan da alama ma akwai nasara, dan ma baki ga ma yadda Bashir yake ta zariya ba, duk ya biya haukace ya fita hayyacin shi. Yanzu yayar mu a sake ukun za ta koma, a gani na ta samu ta auri mai ƙaramin ƙarfi, ko 3 days ne ma ya sako ta sai ta koma. Ke rufa mana baki, yanzu mata nawa ma suke kome da saki, gwara ma mu saki uku akai, wasu kan ma saki 10 in aka ƙirga a cikin gida sun yi shi. Waɗannan ƙananuwan 'yan iska ba sa sakin mutum idan ma mutum ya yi kuskuren aurensu, kawai dai a yi sha'ani shikenan. Zan jira ranar Lahadi zan zo na duba jikin Hajiya, za mu haɗu. Allah ya kai mu. Suka yi sallama bayan sun gama tattauna abubuwan da kuka ji suna ɗan tattaunawa. Tattaunawar ya yi yawa ne, ba zan iya kawo muku shi duka ba. Ummi tana zaune a falonta tana jin sallamar Minal, da gudunta ta kwaso ta soma saukowa biyu biyu suka rungumi juna. Wayyo matar yayana, wannan kyau haka? Suka zube kan kujera. Kin san Allah, tun jiya da na tambayi Maidi ya bar ni na kasa baccin kirki, sai nake ganin kaman ma me, kaman ma yaya. Sai na ga garin ma ya ma daɗe ma bai waye ba, na farka na tashi in dare yayi din hakan nan na zauna. Suka sake runguman juna. Na yi kewar ki yar uwata. Ni ma haka, ya labari, kwana da yawa, fatan dai yayana ya sake ba mu sabon baby, don wannan fresh din akwai ayar tambaya a kansa. Ke Minal, ke fa na ga auren ma wani sabon lasisin iskanci ya koya miki ko? Wallahi haka Mahdi ya faɗa, saboda abubuwan da nake masa ma. Ke mazan fa sai da iskanci ake gane kansu. Fatan dai ke ma baki tsaya sanya ba wajen tsohuwar guzumar nan ta sha gaban ki wurin yayana, kin ji ko? Ummita ta sauke numfashi tana riƙo hannuwan Minal. Kin san Allah, idan kika ga yadda yayanki yake ji da ni sai kin sha mamaki. Ke a halin yanzu ko mutuwa ma na ce Allah zai yi. Ki kiyaye kanki, kar ki sake kashe min, kar ki ƙara kashe min ɗan uwa. Yawwa, kalin ki je ki kashe mama ɗa, dan sai mata yi gunduwa gunduwa da ke wallahi idan hakan ya faru. Da mamaki suka sanya dariya suka kwashe da shi duka. To ai shine ma ya ce zai iya mutuwa a kaina, kin ga ba ni ne nace zan kashe ki ba. Ba za ni ne nace zan kashe ki ba. Ke mu aje wannan magana. Ya labari, muna zuba ido fa, mun ji shiru, amma duk wanda ya kyarkyare ya kalle ki ya san ma da magana. Wannan yayin namu ai akwai abubuwa soyayya abun nan da sauransu a ciki. Ke Minal, Allah dai ya shirye ki. Wai yaushe ma kika dawo haka ne? Ba hali ke magana ɗaya biyu sai kin sako abun nan. Aure ne ya canza ni, ke ma kuma aure ne ya canza ki, ko kuma in ce aure ne zai canza ki. Idan ma wannan mijin naki ma mai ra'ayin riƙau ɗin nan ya canza ki, babu abin da zai hana ki canzuwa. Kin san ko last week mun haɗu da shi a gida, ina gaishe shi yana min wani ɗacin rai.
Yana ciccin magani. Wallahi ki masa magana, tunda dai mu ma ana morar jikinmu yanzu. Kai Minal, baki da mutunci fa wallahi. Can ta yi ƙasa da muryarta. Ke, ni fa ciki ne da ni na wata 3. Yanzu haka ma daga asibiti muke. Na sake masa kuka sai ya kawo ni na ganki, ina son ganin ki. Allah 'yar uwa, Ummita ta rungumo ta a jikinta tana murna. Shine don wulakanci kika wani kwasuwa da gudu haka, kina son wahalar mana da baby? To wallahi Allah ya raba lafiya. Allah ya nuna mana wannan rana. Sun kulle kansu suna hira tare, suka shiga kicin suka girka abincin rana, suka ci gaba da maganganu wanda ni ba zan iya ci gaba da kawo muku abin da suke tattaunawa ba. Wani zur Minal ta yi mata ta ce bari ma na tashi na wuce kafin wannan mijin naki ya dawo ya ishi mutane da miskilanci da ɗacin rai. Ke wallahi ba haka yake ba, yana da sauƙin kai fa, sai dai kan ma idan ran shi a ɓace yake. Lallai jijiya daɗi, ke ce yau kike wani tsare masa, kina tare masa faɗa, ko ki yarda ko kar ki yarda halinsa na nan har yanzu baki ba abin da ya canza shi. Ko sama jannati za a je halin shi na nan, bare ma ya canza wallahi, bari ma na gudu kar ya zo ya kore ni da kanshi. Allah ki kiyayi zagar mini miji a gabana, ta faɗa tana hararanta. Dariya Minal ta har da ma riƙe cikinta tana cewa wai yau ne ake kare miji. Yau dai da ni ma bana da aure da na sha bakin ciki lokacin da za ta wuce. Ta shiga ta leƙa wajen ɓangaren Anty Jidda. Babu yadda Ummita bata yi da ita ta shiga su gaisa da Suhaima ba, ta ce ba za ta shiga ba. Ke raba ni da wannan matar mai shegen iya yin tsiya da mugun hali. Wallahi yayanki ba zai ji daɗi ba. Kar Allah ya sa ya ji daɗi, wallahi idan kina damuna akan ta zan daina zuwa. Yi haƙuri ‘yar uwa, ni bana zuwa. Ke ba kya zuwa, ai abun ya lalace, ki saki ranki dan ma Allah ni ce fa ta hannun damar ki ko? Naji sai mun yi waya. Suka yi sallama cike da kewar junansu suna murna. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya, abubuwa da yawa suna ta faruwa, ni ba na nan lokacin domin ina azumi. Bayan wata ɗaya kwance take a jikinsa bayan ya matsa mata akan sai sun yi abun can. Suna gamawa ta kwasa a guje ta yi hanyar bayi, ta tsuguna ta shiga kyala amai. Ya biyo ta a guje dafa ta yace me yake faruwa? I'm sorry ƙauna. Yana ɗaya da sanin ya takura mata sosai. Dan tun da ya shigo ya ga alaman kamar ba ta jin daɗi, amma haka bai hana shi abun can ɗin ba. Yana tsaye ta gama ya wanke mata baki suka fito, ya canza mata kaya. Bari na wanke jikina. To mu je asibiti. Cikin sauri ya shiga ya wanke mata jikinsa, shi ma ya wanko jikinsa ya fito ya jira jallabiya, ya jira mata ƙaton hijabi, ya ɗauko ta cak bai dire ta ko ina ba sai a cikin mota ya kwantar mata da kujera. Sorry ƙauna. Har suka isa asibiti sannu yake jera mata babu adadi. Suna isa ya fito da sauri ya sake ɗaukar ta, wannan karo rungumo ta yi sosai a jikinsa. Yana lallaɓa ta tamkar 'yar wata baby, hatta numfashi yana jin yana da hali da yayi mata don kar ta wahala, amma ina ba hali wani ya ma wani numfashi. Ba tare da ɓata lokaci ba likita ya soma duba ta, sai dai gwajin farko Dr. Hussein ɗin ya fahimci shigar ciki gare ta. Ya ɗago yana duban Ma'aruf tare da miƙa masa hannu, congratulations madan, fa ciki ne da ita. Ciki doctor? Ka daina mamaki da ikon Allah. Allah ya sa wannan karo ma mun samu twins. Amin doctor, amma na ji daɗin wannan magana. Magunguna doctor ya rubuta masa ya miƙa masa, farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa, ya riƙo hannuwanta. Allah ka gama min komai, Allah ka gama min komai a rayuwa. You give me everything. Ka bani abubuwa masu muhimmanci a rayuwa. Alhamdulillah, Allah ka inganta min wannan baby. Ƙauna, kin ga ikon Allah ko? Ashe da wuri haka za mu sake samun wani baby? Ta rungumo shi a jikinta tana murna tana farin ciki. I'm so happy. Ya Ma'aruf shi ma rungumo ta yi sosai tunda a cikin mota ya kira su mai shaida mata, sannan ya kira gida ya faɗa musu halin da ake ciki. Kai tsaye gidan mama suka wuto, ba su same ta a falon ƙasa ba, suka zarce ɗakinta. Tana ganin su ta saki murmushi. Kai baba, sai dai kan abarka. To me kuma abun taso ta gaba ku zo gida? Mama, wannan abun farin ciki ai dole mu zo ki sanya wa shalele albarka. Mama ta murmushi, Allah ya kyauta, duk ka canza wallahi kamar ba kai ba. A ran shi ce ba za ki gane ba mama, wannan yar taki ta wuce yadda ma kike tunani. Suna tare mama har kusan 11 sannan suka dawo gida. Wannan samun cikin da Ummita ta yi ya bala'in daga wasu Haima hankali, dan ma haka ta dinga shirya yadda za ta zubar da shi tunda tun ma bai je ko ina yayi kwari ba. Nan suka bazama gurin bokan da yayi wa Zulaiha, shi ma ya tabbatar musu asiri ba zai tasiri a jikin Ma'aruf da Ummita ba, saboda ana tsere addu'a akan Ma'aruf da Ummita. Amma kar ku damu, zan kokarta, zan yi iya abun da ya kamata na yi. Za mu yi aiki a jikinta, ki je ki nemi wani namijin daban.
Bayan mijinki ku yi auratayya da shi, idan kun gama ki kawo mana sperm ɗinku da shi, za mu haɗa aikin da shi. Ya miƙa mata wani farin ƙyalle ya ce ta gogo sperm ɗinta da nashi, idan kuma hakan bata samu ba ki kawo mana kayan jikinsa wanda kuka yi auratayya da shi a lokacin, ko da kuwa boxer ce. Muddin kika kawo mana to ta ƙare, za mu ƙona abu ya zama gari, za mu haɗa miki garin hoda da shi man shafawarki, duk sanda mata ya ciki za ki gani, ko da koma na kwana ɗaya ne, matuƙar kin haɗu da ita. Sannan zan baki aseje ki ciki wanda za ki dinga zuwa mata ciki cikin bacci. Yanzu dai kan ki je ki nemo wanda za ku yi auratayya da shi kafin na faɗa miki sharaɗin magani da kuma sharaɗin aiki da magani. Nan suka ƙaro suka koma suka baro gurin boka, hankalin ta tashe tana tunanin ina za ta samu wanda za su yi sex da shi. Gashi duk ta sallami samarinta a tun farkon haɗuwarta da Ma'aruf. Ya na ga dukkin bikin damu kanki, in ji cewar Hajiya Rahama. Dole na damu yayarmu. Wa zan samu da zai kusance ni? Don wannan zaki damu? Ai bai kamata ma ki damu ba. Kina da ni. Akwai yaron da zan nemo miki mai suna Musab. Ƙanin Hajiya Adama ƙawata ne, an ce min ya ƙware a harkan bin matan aure, musamman ma suke neman sa ya biya musu buƙata so kuma su biya shi. Sai na haɗa ki da shi Musab ɗin. Suhaima ta furta sunan a ƙasar ran ta tana cewa Musab, Musab, Musab. Shiru ta yi ta kasa furta komai har sanda Hajiya Rama ta ƙaraso bakin tafkeken gate ɗin gidan, ta sauke ta ta ja motar ta. Gabanta na wani irin dokawa ta soma buga ƙaramin gate. Mai gadi da ke zaune ya miƙe buɗe mata. Tana shigowa harabar gidan idanuwanta suka sauka kan Ma'aruf da ke tsaye cikin kayan shan iska, wando da riga farare sol. Ya zuba hannuwansa ɗaya cikin aljihun wandonsa yayin da ɗayan hannunsa ke fuskantar shi yana shafawa zuwa haɓarsa tare da tsurawa gate ɗin ido. Yana son sanin lokacin da za ta shiga gidan don tun ƙarfe 2 ya dawo gidan bai iske ta ba. Shi ɗaya sai ba ta awa 3 kacal. Gabanta ya mummunar faɗuwa a dalilin idanuwansa da ke yawo a sassar jikinta. Ya daɗe yana kallon ta sai da ya gama hukunta ta da idanuwansa sannan ya furzar da iska mai zafi ya ɗauke kanshi yayi kamar ma bai ganta ba, ya soma tafiya a hankali zuwa rumfar shakatawarsa. Ya ja kujera ya zauna ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Cike da matsananciyar tashin hankali ta shiga tunanin abin da za ta kare kanta da shi a gurinsa, bata san sanda Ma'aruf ɗin ya bar gurin ba. A hankali take sauke nan nauyin ajiyar zuciya, kwan hantar cikinta na kaɗawa babu adadi. Ta waiga gefen hannuwanta na dama, nan ta hango shi zaune riƙe da waya yana daddannawa. Ta ƙaraso gabansa ta durƙusa har ƙasa ta buɗe bakinta cike da sanyin jiki ta soma magana. Habibi, dan girman Allah ka yi haƙuri. Na san na wuce ƙa'idar lokacin da ka bani, wallahi na. Yayi saurin ɗaga mata hannu. Ban son jin long talk. Ƙarfe nawa yanzu? After 4. Ta bashi amsa gabanta na faɗuwa. Ƙarfe nawa na ce ki dawo gida? Ƙarfe 2. Shine kika dawo yanzu saboda baki ɗauki dokata da daraja ba ko? Bakinta na rawa ta ce, ba haka ba ne Habibi, Hajiya ce. Shhh. Yayi saurin katse ta ta hanyar ɗaga mata yatsansa ɗaya. Take ta yi shiru tana sauƙin nan nauyin ajiyar zuciya. A bayyane abin da nake so da ke, kar ki ƙara tambaya ta zuwa gidanku. Duk mai son ganin ki ya zo nan ya same ki. Tunda dai abun naki ya zama iskanci da rainin hankali. Duba darajar mahaifiya ba zai sa na yi sakaci da aurena ba. At least ina iyakacin bakin ƙoƙarina a kanki. Tunda ba kya gani shikenan. Daga yau na kashe zuwa ko ina. Tun da ya fara magana bai ɗago ya kalle ta ba har ma sanda ya dasa aya. Kusan minti 10 tana durƙushe a gabansa tana ba shi haƙuri. Ya yi mata banza saboda ran shi ya yi bala'in ɓaci. Tun 7 na safe ya sauke ta a gidansu, shine sai yanzu take dawo masa gida tana kallon sa ya manna waya a kunnensa. Idan kin gama ki fito, ina jiran ki. Abin da ya faɗa kenan ya katse kiran yana cizon lips ɗinsa na ƙasa. Ganin yadda ya banza da ita yasa ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi ɓangaren ta. Ta tsaya a gurin windon falo ta ciro wayarta ta kira Hajiya Rahama, kira ɗaya ta ɗauka. Ya aka yi Suhaima? Ina one chance yayarmu. Ma'aruf ya yi cancel ɗin fitata fa ko ina. Wai duk mai son gani na ya zo. To yanzu damuwa ta yadda abun nan zai kasance. Wannan miji naki akwai ɗan iska wallahi. Ɗan iska mai taurin kai da baƙar zuciyar wahala.
Baccin ma kin nacewa aurensa, da kin rabu da shi ma mu huta da jaraba. Mutum ba a ƙaruwa da shi, ga shegen miskilanci da iko. Dukkaninsu suka yi shiru na saƙon 2, sannan Hajiya Rama ta ce, "Babu komai, bar ɗan iska. A gidan nashi za a yi komai, ki kwantar da hankalinki. Da zaran ya fito gobe zan zo da Mutsaf ku yi abun da za ku yi." "Ok yayarmu, na gode, Allah dai ya bar mana ke." "Amin," ta faɗa tana ƙoƙarin kashe wayar. A daidai lokacin da ta hango fitowar Ummi ta sanye cikin hijab brown har ƙasa. Ma'aruf da ke zaune yana ganin sa ya tsura mata idanuwa yana kallon ta. Har ta kusan yin tuntuɓe ya zabo da sauri ya nufe ta, tun bai kai ga ta yi ƙasa ba ya taro ta jikinsa, ya haɗe ta da jikinsa ya furta, "Oh my goodness. Ƙauna, ki dinga bi a hankali please, kin san fa ba ke kaɗai ba ce ko?" Ta shagube masa fuska, "Ai waɗannan idanuwan naka ne, idan kana kallon mutum dole jikinsa ya kama rawa. To ai ke ɗin ce duk kin bi kin gama da zuciyar maza. Baki ji abin da mama ta faɗa ba, wai na canza? Bata san ke kika canza ni ba da salonki? Kika bi kika firgitar mata da yaro, kika sanya shi ya dinga yin wasu abubuwa kaman babu kunya." Gaba ɗaya ta kasa motsi, don maganganunsa kunya suke bata. Fuskar ta ya ɗago ya sanya ƙwayar idanuwan shi a cikin nata. "Ke ma kin san kin canza, kin canza Ma'aruf, shine dai ya kasa canza ki." Ta kawar da fuskarta tana ta murmushi don ta san halinsa, ba ƙaramin aikinsa ba ne ya kai bakinsa cikin nata. "Mu je, lokaci na tafiya. Don ka ci minti 20 daga cikin lokacinka da ka bani. Ka duba lokaci, ƙarfe nawa yanzu?" Ya murmushin gefen baki. "Kin san Allah idan kika yi wasa za a fasa zuwa ɗin ma." Cikin shagwaɓa ta ce, "Kai ma kuwa yau da kwana a ɗakinka kai kaɗai za ka yi." Ya zaro ido ya je ce, "What?" Ta lumshe masa narkakkun idanun ta ce, "Eh. Ai dama abin da kake so kenan, matsoraciya kawai. Wato shine kike nema ki min sanadin da zaki kore ko? Ban taɓa ganin matar da ke jin tsoron mijinta irin ki ba a rayuwa." Ya ƙaraso ya buɗe mata gaban mota ta shiga ta zauna. Shi ma ya zagaya ya shiga ya zauna, ya yi wa motar ki suka bar gida. Sai da ya hau titi sosai sannan ya ci gaba da magana. "Wai me yasa kike jin tsoro na?" Muryarta a sanye kamar wacce aka wa dole. "Ba fa haka ba ne, kawai dai ni dai ina jin." Ta yi shiru ta kasa ƙarasa magana. Ya lulluɓo tafin hannuwanta ya laluɓo su cikin nashi ya lulluɓe yana murzawa a hankali a hankali. "Gaskiya ban yarda ba, a faɗa min dalili." "Dole akwai dalili." Ta yi masa shiru tana murmushi. Shi ma dole ya yi shiru har suka kai gida. Minal da ke Oremeji ya tsaya a daidai bakin gate ɗin gida. "Sauka, na je na dawo, minti 30 na bakin. Kai ba za ka shiga ba?" Mm. Ya faɗa yana tsare gida. "Why?" Ta yi masa tambayar kamar za ta yi kuka. "Me zan shiga ne a gidan sista ɗina? Wannan ai lalura ce. Don Allah ka daure mu shiga tare." "Ba fa zan shiga." Ta yi shiru, ta yi saurin katse shi ta hanyar haɗe bakin su guri. Ya tsura ma ƙwayar idanuwanta nashi idon. A hankali ya kai hannuwansa gefen fuskar ta ya shafa yana ƙoƙarin cafko lallausan harshenta. Ta yi saurin zare bakinta da sauri don muddin ya yi nasarar cafko harshenta a nan za su saura suna abu ɗaya. "I'm sorry, mu je go?" Guri ya samu gaba kaɗan da gidan ya yi fakin ya fito ya riƙe tafin hannunta suka shiga. A harabar gidan suka haɗu da Abdul Shakur ya ƙaraso gurin su yana murmushi ya miƙa Maruf ɗin hannu suka gaisa. "Sannun ku da zuwa. Yauwa, ya mai jiki?" "Alhamdulillah, ta je sauƙi. Antinmu sai yau kika zo, gaskiya mun yi fushi. Kullum sai baby ta min complain." Ma'aruf ya taɓe baki, wai baby kamar wani shashasha. Ummita ta ce, "Wayyo mijin yar uwa, wallahi ba laifi na ba ne." Ma'aruf ya watsa mata wani kallo mai haɗe da harara. Dole ta yi shirunta. Abdulshakur ya yi gaba suka biyo shi a baya. A babban falonsa ya yi musu masauki sannan ya fita. Ummita ta kwanto jikinsa, "Me kuma na yi kake hararata? A yaushe kenan?" Ya ƙarasa magana ya furzar da iska. "Ai dama na san waskewa za ka yi, tunda kin san waskewa zan yi ke ma sai ki washe. Sai ki waske ko?" Ya ƙarasa magana tare da kaiwa bakinta light kiss. Ummita ta yi saurin gyarawa daga kwanciyar da ta yi a jikinsa saboda jin motsin buɗe ƙofa. Abdulshakur da kuma Minal suka shigo. Ya taimaka mata ta zauna, shi ma ya zauna kusa da ita. "Yaya, ina yini? Ya gida, ya aiki? Lafiya? Ya jikin naki?" Ya ce a taƙaice. Ta amsa tana kallon Ummita tana hararanta. "I'm sorry yar uwa, ya jiki?" "Ba zan amsa ba. Ai da kin bare kin zo zaman makoki." Ummita ta yi murmushi.
Allah ba zai sa ba, Allah ba zai sa hakan ba insha Allah. Wallahi ba laifina ba ne, ke ma kin sani, ki fahimce ni dan Allah, kin ji? Abdulshakur ne ya tashi ya kawo musu abun da sha, sannan suka ci gaba da hira. Yayin da lokaci zuwa lokaci Ma'aruf ke duba agogonsa, a karo na ƙarshe ya ga minti 30 ta yi, ya miƙe tsaye tare da sanya hannuwansa a cikin aljihu ya ciro ₦20,000 ya ajiye mata akan center table. Ita ma Ummita ta miƙe, "To ‘'yar uwa, sai wani lokaci, Allah ya raba lafiya." "Amin, har da ke Ummita." Ta yi murmushi suka musallama suna juya wa suna ta murmushi. Har haraban gida Minal da Abdulshakur suka raka su, sai da suka ga wucewarsu sannan suka komo ciki domin ci gaba da kulawa da matarsa tunda tana da juna biyu. Kai tsaye hanyar family house ɗin su ta ga sun ɗauka, take murna ya rufe Ummita, ta kasa ɓoye murnarta. Ya waiga ya kalle ta, bata san sanda ta haɗe farin cikinta ba, don ta san zai iya fasa zuwa. Dariya ta bashi sannan ya waske. Ɓangaren Hajiya Inna suka fara, bakin su ɗauke da sallama suka shiga falonta a lokacin da take ƙoƙarin zama da ƙyar tana riƙe ƙafarta ɗaya da ta riƙe mata. Ganin Ma'aruf ya sa ta faɗaɗa fuskarta da wani murmushi. "Babana, kai ne ta yamma yamman nan?" To, babanta, kai ne da yamma yamman nan? Duka duka a nan wurin zamu dakata, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.